Taslim kashi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Taslim littafi na 24. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda la kuka zaki wasa nake miki fa Little Angel. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙara nana ta sunan da ya kira ta da shi ta yi Little Angel, Heartbeat, kai da bambanci a tsakanina da Taslim. Ita bugun zuciyarsa, ni kuma Little, ta ce a zuciyarta. I'm sorry, kin ji wallahi wasa nake miki, ni fa ba haushi na ji ba. Kin ji mana. A inda ake siyar da kaji da tsire yayi fakin ya sauka. Ina zuwa kin ji, ki bani minti 5. Gurin mai siyarwa ya nufa ya ce ya sa mishi kaji guda biyu, aka ƙara rihitin ɗin kajin daƙwala-daƙwala manya-manya aka sa mishi a leda. Ya je ɗaya side ɗin nan da suke siyar da lemu mai sanyi, ya siyo lemuka masu sanyi, ya dawo cikin mota ya saka su a back seat. Ya ja mota suka ci gaba da tafiya. Amarya, ko ki bari na nuna ki ko ki bari ki nuna min kwalliyar da aka miki ko shine kika yi sauri kika goge kwalliyar dan ma kar na gane ko? Laya, yaya wallahi ba haka ba ne. Wanka na yi fa, ba wani nan ai sai ki ƙara mini wani kwalliyar in kika ci abinci kika sha magani. To zan yi wani kwalliyar in dai kai ne. Ya dai fi. A wani kimas suka tsaya ya sauka. Ya siya paracetamol suka wuce gida tare suka fito daga motar ya ɗauki ledoji daga bayan mota. Wuce mu je side ɗina ki ci abinci ki sha magani. Yaya dan Allah ka bani in je ɗakin Hajiya in ci. Ni ba zan iya cin abinci a gaban ka ba, ta faɗa tana rufe fuska. Za ki wuce mu tafi ko sai kin tsaya ɓata min lokaci? Ƙarshen kunya ma gobe in aka ɗaura mana aure waje ɗaya za mu kwana. Gaba ɗaya sai ta bi shi a baya, buɗe ƙofar yayi ya shiga da sallama ya ajiye ledojin a hannunsa. Ledojin hannunsa ya juya ya ga Yusra bata biyo shi ba. Tana tsaye a bakin ƙofa sai zare ido take tamkar mara gaskiya. Ba za ki shigo ba sai na zo na ɗauke ki ko? Shigowa ta yi a sanye tare da sallama ya amsa. A ƙasan kafet ta zauna, shi kuma ya je wajen firij ya ɗauko plate da tebur a irin wuƙan yanka ɗin nan. Ya kawo gabanta ya aje, ya koma ya ɗauko tumbula cup guda ɗaya ya dawo gabanta ya zauna. Ya buɗe ledar ya zaro kaza guda ɗaya ya yanka ta da wuƙa. Duk abun da yake Yusra kallon shi kawai take tana ƙara jin ƙaunarsa a zuciyarta. Dama ni kaɗai zan zauna da yaya. Da na ji daɗi a rayuwata, ta faɗa a zuciyarta. Ɗagowa ya kalle ta, waya sa hannu ki fara ci kafin minti 5 ina so na ga kin miƙa min plate ɗin nan. Waro ido ta yi tana kallon sa. Yes, kike kallo na? Ko ba za ki ci ba ne? Yaya kaza ɗaya ai ta yi min yawa. Na ɗauka ni da kai za mu ci. Ke da wa? Ba za ki, ke kaɗai ba za ki cin abinci a gabana ba. Ke da ba za ki cin abinci a gabana ba, ta yaya za ki iya cewa za ki ci tare da ni? Wasa nake ma yaya, mu ci don Allah. Sa hannuwa ya ɗauko cinya ya yi bismillah ya fara ci. Ita ma cinyar ta ɗauka ta kai bakinta ta rinƙa taunawa a hankali. Ganin ta ƙi sakin jikinta ta ci sosai yasa ya ɗauko wayar sai ya fara danne-danne. Haka ne ya bata dama ta ci kazar, babu laifi ta ɗan zuba kazan kaɗan a cikinta. Lemo ta samu ta zuba ta sha ta yi gyatsa tare da hamdala. Ɗagowa ya ce ko ke fa? Sun koyar da kai tai tana murza zoben hannuwanta. Ɓallo paracetamol ɗin nan yayi ya bata karɓa tai tana yatsa na fuska. Sha mana. Yaya da ɗaci wallahi, ki sha ko in ɗura miki. Jujjuya maganin ta rinƙa ganin za ta ɓata mishi lokaci ne yasa ya zuba ruwa a kwaf ɗin ya nufi bakinta da shi. Oya ha ko na riƙe ki wallahi na bakin. Buɗe bakinta ta yi ta watsa tabs ɗin nan a bakinta ya bata ruwa ta sha. Yauwa Little Angel, yanzu tashi mu je in raka ki ki kwanta ki huta. Tana ƙoƙarin tashi wutar falon ya ɗauke. Subhanallah, me yake faruwa? Ya wutan ya ɗauke? Kunna hasken wayar sai yayi, mu je in raka ki daga nan ma sai in duba. Miƙewa ta yayi gaba tana bin shi a baya. A haka suka fita waje, wayarsa ce ta fara ringin. Ringin ɗin wayar kawai da ya ji ya san Taslim ce, don ma ringin tun ɗinta daban ya sanya mata a nambarta. Murmushi ya sake har haƙoransa suka fito. Yana ƙoƙarin ɗagawa ya ga Yusra ta zuba mishi idanuwa tana kallon shi cikin mamaki. Mu je mana kika tsaya. Ka ansa wayar mana. Ai na san ma Anti Taslim ce. Yusra, ko kishi ne kike? Ya ce yana murmushi.
Kiranta ne ya ƙara shigowa wayar. Siririn tsaki ta ja tana ƙoƙarin juyawa ta bar gurin. Da sauri ya riƙo hannuwanta, ta ji wani shock tun daga kanta zuwa tafin ƙafarta. Shi ma kusan haka yake ji, don ma hannun ba ƙaramin laushi ne da shi ba. Saurin cika ta yayi yana yarfe hannuwa. "I'm sorry, wai fushi kike da ni dan ma yayarki ta kira ni ko?" "A'a yaya, ba haka ba ne, ba fushi nake ba. Ka ce ina gaishe ta." Ta juya da sauri ta bar gurin. Bin bayan ta yi da kallo har ta ɓace. Ajiyan zuciya ya yi, girgiza kai a ransa, kuma yana mamakin yadda Yusra ta nuna kishinta a fili. Kiran Taslim ya yi a waya, ita ma sai da ya mata missed calls guda uku ta ɗaga. Ƙorafi ta wai mishi wai dan yana gaban amarya shi yasa yake ɗaga wayarta. Ba komai, dama ta san ya fi son Yusra a kanta. Ita ma neji kawai zai yi da ita. Haƙuri ya hau bata, ya ce mata baya kusa da wayar, da ƙyar da ya samu ya shawo kanta ta haƙura. Suka yi sallama, dafe kansa ya wai tun yanzu ma kenan suna neman dagula mishi lissafi, kowa yana nuna kishi. Ɗakin sai shiga ya ɗauro alwala don ya yi sallah a lokacin. Washe gari da za a yi ɗaurin aure, tun ƙarfe 9 ‘yan nesa suka fara zuwa don ƙarfe 10 za a yi ɗaurin aure. Izuddin ƙarfe 7 a gidansu Ibrahim ɗin ta yi masa. Suna zaune a falon Ibrahim da wasu abokanansu da suka zo daga nesa. Ɓangaren amarya Yusra kuwa tuni an sa ta yi wanka, ta yi kwalliya da wani shadda mai tsadan gaske, fari da aikin golden. Ta yi kyau sosai. Ƙarfe 10 daidai dubannin mutane suka shaida ɗaurin auren Kamal Ibrahim da Yusra, inda mahaifin Ibrahim ɗin ya zama waliyin Yusra. A kan sadaki 50,000, nan Ibrahim ɗin ya yi ta gaisawa da jama'a yana washe bakin. Abban su Taslim ma sai da ya je ɗaurin aure. Hotuna ango suka ta yi da abokanansa, suka shiga cikin gida aka zakulo Yusra, da ƙyar dai ta je ta ɓuya tun lokacin da aka yi ɗaurin auren saboda tsokanarta da ake yi ta yi. Mayafi golden ta yafa har saman kanta. Hotuna aka yi ta yi musu da Ibrahim, ciki kuwa har da Izuddin aka musu a masu ɗaukan hotunan nasu. Izuddin shi ma ba ƙaramin kyau yayi ba, dan in Ibrahim baya gurin tunani zaka yi shine ango. Nabila ƙawar Yusra sai wani rawar kai take, ita gata ta yi saurayi, aka yi ta uploading picture a social network. A daidai lokacin Taslim da ke chat a Facebook ta ga hotunan ɗaurin aure, jikinta ne ya yi sanyi da ta ga hotuna, runtse idanuwa ta yi, hawaye na zubo mata, haka kawai ta ji wani kishi ya rufe ta. Oh, yanzu Yusra ta riga ni mallakar Ibrahim a matsayin miji, in ba kaddara ba ba abun da zai sa in aure mijin wata. Amma gashi a sanadiyar yaudarar da ɗa namiji ya yi mini bana da option da ya wuce in je a ta biyun ƙanwar ƙanwata a matsayin uwar gida. Girgiza kai ta yi cikin takaici ta ƙara kallon hoton da Ibrahim ɗin suka ɗauka da Yusra, suna kallon juna suna murmushi. Ba ƙaramin kyau suka yi ba. Ajiye wayar ta yi ta kwanta tana tunanin. Fatima ce ta shigo ɗakin da sallamarta a lokacin da take tunani. Taslim ta amsa, "Anti, ya na ganki haka kamar ma mara lafiya?" "Wallahi babu komai, kawai dai ban san me ke damuna ba." Murmushi Fatima ta yi, "Ni na san me ke damun ki anti. Anti, kishi ne kawai." In jiwa? Anti, na sani fa. Ki tashi mu je, friend ta zo mu wuce a yi mana ƙunshi, daga nan sai mu wuce salon. "Ni dan Allah ku tafi kawai ma, ba inda zani." Kin yarda kishi ne yake damun ki, tun daga shi kina zancen ma ba za ki je ba, alhalin ma kin daɗe kina jiran wannan rana saboda tanadin da kika yi masa. Anti, ki tashi mu tafi don Allah, kin ji? Ai in ma bata tashi ba tashi ne ba, haka za ki sako ni a gaba. Ta ja tsaki kawai ta tashi. Ta miƙe ta zura doguwar riga, ta yafa mayafin doguwar rigar, suka fita waje. Gaishe ta Mashida ta yi ta amsa, suka je waje suka tare abun hawa. Ya kai su gidan ƙunshi. Ba su tarar da wani layi ba a gidan ƙunshi don sun daɗe ma da booking dama. Aka zana musu hannuwansu da baƙi da jan lalle. Banda ƙafa, na Taslim ya fi kyau don nata ya fi tsada. Daga nan salon suka wuce aka yi musu gyaran gashi. A hanyar su na komawa gida, kafin su samu abun hawa, Ibrahim da abokanansa suka cika mota za su tafi inda suka kama don su yi receptions. Izuddin ke driving, Ibrahim a gefen shi, wasu abokanansa guda biyu a baya, ga wasu motocin a bayansu, kamar cewa aka yi Izuddin ya juya ya hango su a tsaye. Ƙurawa Taslim ido yayi dan ma a lokacin an tsayar da su. Wani kyau ya ga ta ƙara yi. Ibrahim direction ɗin da Izuddin yake kallo ya kalla, shi ma ya hango su. Haka kawai ya ji gabansa ya faɗi. Kai, kaga wasu kyawawa a can, most especially ma chocolate color ɗin can, gaskiya ta haɗu.
Kai baka da ido ne wallahi, 'yar duma-duman can fa tafi haɗuwa don full option ce, cewar abokanan Ibrahim da suke baya. Juyowa Izuddin ya yi cikin ɓacin rai ya isa haka, don ma wacce kuke maganar ta matata ce. Ba na son irin wannan, in dai kan 'yar duma-duma ce ku je ku same ta, amma ɗayan kan matata ce. Banda Taslim, ka yi haƙuri, ai ba mu sani ba. Ibrahim mutuwar zaune ya yi da ya ji abin da Izuddin ɗin ke cewa. Ƙarfin hali ya yi a zuciyarsa ya ce, ƙara juyawa ya yi don ma ya kalle su. Ya ga sun tari abun hawa sun tafi. Izuddin kallon sai, abokina an samu matsala. Ina cikin critical condition. You have to help me out. Amma bari a gama walimar mu yi magana. Bai ce mishi komai ba in ma ban da haushin Izuddin da yake ji a zuciyarsa. Wayarsa ya ɗauka ya yi wa Taslim text na soyayya ya yi sending. Ya mayar da wayarsa a cikin aljihu. A haka suka ƙarasa inda suka kama don a yi walimar, aka ci aka sha aka yi hotuna. Ƙarfe 6 daidai aka fara shirin tafiya Mother's Night. Inda Yusra ta yi shigar red and silver. Ku hango irin kyawun da za ta yi a matsayinta na fara. Ibrahim shi kuma shi ma kusan kalar kayan da ta sanya ya sa. Shi hularsa da takalmi ne ash, sun yi matuƙar kyau. Ɓangaren sa Taslim ma ba ƙaramin kyau suka yi ba. Dan ma Fatima da Mashida shiga iri ɗaya suka yi da cutlass baƙi, suka sa warwaro red, an yi musu ɗinkin riga da skirt. Takalminsu da sarƙa da ɗan kunne duk red, komai nasu iri ɗaya. Taslim kuwa farin material ta sanya mai ɗan banzan kyawu, ya zuba kyau ta ko'ina. An yi mata ɗinkin riga da skirt sai net pink mai farin flowers da aka naɗa mata. Takalmin nata ma pink ne da saura, ba ƙaramin kyau suka yi ba. Don Taslim har gyaran jiki Umma ta yi mata. Kasancewarta ta iya, wai ta fi son dangin Ibrahim ɗin su san hasken fata kawai Yusra za ta gaya wa Taslim. Direban gidan su Mashida ne ya zo domin ya ɗauke su su tafi wurin taron aure. Ya suka ɗau hanyar Mina Event Center. Gurin a cike yake sosai, zama suka yi a cikin motar suna jiran zuwan ango da amarya. Minti 5 da zuwan su amarya da ango suka ƙaraso. Izuddin ke tuƙa su, Nabila a gefensa. Ta sa anko ita ma ta yi kyau, babu laifi, sai ɗaukar ido da take. Da gani ka san ba farinta ba ne, ta shafa mai sai tauna cingam take, ita ga ta yar ɗaya. Ibrahim da Yusra a baya, masu bidiyo coverage zagaye su suka fara yi suna ɗaukan su hotuna. Da ƙyar aka samu aka yi musu magana suka ba da hanya, abokanan ango da amarya suka yi layi yadda al'ada ya tanadar. Suka sanya ango da amarya a tsakiya. Yusra jikinta sai rawa yake ganin yadda mutane suka sa su a gaba, har neman faɗuwa take. Ibrahim ya yi sauri ya taro ta, sai a idanuwan su Taslim kallon juna kawai suka fara yi. Fatima za ta yi magana, Taslim ta ɗaga mata hannu a alamar kar ta yi magana. Matarsa ce yanzu, karki ce komai. Izuddin ne ya fito daga mota da rafar ɗari ɗari a hannunsa, ya saka wata dakakkiyar shadda bin kolo, ba ƙaramin kyau yayi ba. Don Izuddin iya dressing kan sosai ya iya. Ya tsaya a gaban amarya da ango yana tafiya yana yi musu liƙi, yana yi musu liƙin 'yan ɗari ɗari da 'yan ɗari biyu. Da Taslim da Mashida suka yi sanya a gaban Taslim da Mashida gaban su faɗuwa kawai yake, banda faɗuwan gaba babu abun da suke. Nan kuwa ɗan bunsuru ne. Su Taslim ba su ce masa komai ba illa ma kowace da tunanin da take a zuciyarta. Sai ku tashi mu shiga ciki tunda dai sun shige, Fatima ta faɗa. Sister, dan Allah karki wa Izuddin komai, dan na san halinki. Kin san Ibrahim bai san komai ba, kina wani abun zai gane. Naji, ku tashi mu tafi, ta faɗa tana sauka daga motar. Ai wallahi ko yaya ne sai na mai rashin mutunci, ta faɗa a zuciyarta. Jerawa suka yi suna taku daidai. Mashida da Fatima sai juya duwawu kawai suke saboda uban heel ɗin da suka sanya. Taslim takalmin da ta sanya bai kai nasu tsini ba. A haka dai suka ƙarasa hall ɗin. Suna shiga hall ɗin nan ido ya dawo kansu don Taslim suka sa a tsakiya. Kasancewar ta shigar ta white ta yi, su Fatima kuma suka sanya black, sai suka yi ta ɗaukar ido.
Ibrahim da ke zaune da Yusra yana hango Taslim ya fara murmushi don ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Don gashin ta twisting ɗin shi ta yi ta yo gefen wuyanta da shi. Ita ma murmushin ta yi masa, ta ƙarasa gurin hajiyar su Ibrahim ta tsuguna har ƙasa ta gaishe ta. Kamo hannuwanta ta yi tana ta murmushi, ta rinka nuna wa dangi a ita. A haka ta rinka nuna ta suka ƙarasa gaban ango da amarya. Ibrahim kuwa sai bin shi yake da ido, gefen Yusra suka yi, Taslim ita kuma ta tsaya a gefen Ibrahim. Aka fara musu hotuna, tsakiya suka sa hajiyar su Ibrahim, aka ɗauke su, aka ɗauki Ibrahim ya sa a tsakiya. Fatima da Mashida su ma suka shiga aka yi hotuna da su. Ganin sun fara jan hankalin mutane ya sa hajiyar su Taslim ta riƙe hannun Taslim suka bar wajen. Mashida cokala wayarta kawai take tana selfie. Ta zo dama da selfie stick. Hotuna da ango da amarya, duk abun nan da ake, Izuddin ya tafi an so kek ɗin amarya da ango za su yanka. Mashida da Fatima ba ƙaramin tafiya suka yi da imanin abokanan Ibrahim ba. Don bayan sun gama hotuna suka fara buɗe gurin da rawa, inda aka sa waƙar Kujerar Tsakar Gida ta Ado Gwanja da wasu sabbin waƙoƙi. Mashida sai juya mazaunai take, liƙi aka fara musu sosai, ciki har da ango da amarya da hajiyar su Ibrahim. Bidiyo da hotuna dai aka ta yi musu saboda ba ƙaramin burge mutane suka yi ba, dan rawa iri ɗaya suka rinƙa yi tamkar dama sun yi rehearsal. Da ƙyar DJ ya ce a bar amarya da ango su kaɗai, su ma su zo su taka, ko kuma in ce MC. Watsewa aka yi aka bar amarya da ango a fili don su yi rawa. Daga Ibrahim har Yusra kamewa suka yi kamar ma bishiyar da aka dasa ta wacce ba ta motsi. Yusra da ta sunkuyar da kai kamar ma za ta shige ƙasa tsabagen kunya. Rufuwa aka yi a kansu aka fara yi musu yayyafin kuɗi, kuɗi kake gani ta ko'ina. Taslim ma ba a barta a baya ba, 'yan ɗari ɗari biyu ta rinƙa liƙa musu. Dangin Ibrahim da suka san ita ce amaryar da zai ƙara aurowa, komawa kanta suka yi suna yi mata leƙe. Haka MC ya ƙara buƙatan amarya da ango su koma su zauna. Yana son aminin ango ya zo ya ba da tarihin ango. Sunan Izuddin kawai aka rinka kira, aka ji shiru har an koma wajen da Ibrahim dan ya ba da sunan wani, sai gashi ya shigo. Wani na biye da shi a baya da kek a hannunsa. Lokacin da su Taslim na zaune a guri ɗaya. Karɓar lasfikar ya yi daga hannun MC, ya yi sallama, ya buɗe taro da addu'a, ya fara ba da tarihin ango. Rabin 'yan matan gurin ji suke suna son Izuddin, inda Nabila ta rinka fi'ili da iya yi wa ita ga mai saurayi. Taslim kuwa lumshe idanuwanta ta yi, muryarsa na tunano mata movement ɗin da suka yi a rayuwarsu a baya. Mashi dama haka, Fatima kuwa sai zabga masa harara take kamar idonta zai faɗo ƙasa. A haka ya gama bada tarihin ango, ya musu fatan zaman lafiya, ya miƙa wa MC loudspeaker aka ta yi mishi addu'a. Aminiyar amarya aka kira Nabila don ta bada tarihin amarya, ita ma ta fito tana wani fari da idanuwanta, ta makale murya don kana ji ka san makale murya ta yi, tana fara magana. Fatima da Mashida suka kyalkyale da dariya, sai da Taslim ta yi musu magana suka daina. A haka dai ta bada tarihin amarya ta koma ta zauna. Kuma kun san ku mata ɗin nan ba ku yin abu ba ku irin zolayen ƴan uwanku mata ba. So haka suka rinka yi mata iya shege da tsiya. Ta ba da tarihin amarya ta koma ta zauna, MC kuma kiran amarya da ango ya ƙara yi akan kafin nan a ci abinci su zo. Da ƙyar dai Yusra ɗin ta yadda, haka ma Ibrahim. Tun kan su ƙaraso filin Izuddin ya fara musu liƙi har suka ƙarasa filin. Mahaifiyar Izuddin ma da ta samu halartar zuwa sai da ta miƙe ta fara yi wa Ibrahim ɗin liƙin 'yan naira 50 50 da 'yan 20 20. Jin daɗin abun da ta yi ne ya sa Hajiyar su Ibrahim ta yi mata liƙi. Taslim miƙewa ta yi don ita ma ta yi liƙin. Fatima ta riƙo hannuwanta ta girgiza mata kai. Komawa ta yi ta zauna, Fatima da Mashida suka miƙe. Fatima a daidai kunan Taslim ta yi mata magana, ta ce, "A'a anti, ki yi zamanki, ba na so dan iskan can ya ganki. Duk da na san abu ne mai wuya a ce har mu bar gurin nan bai ganki ba. Bari ma mu je mu liƙa sauran kuɗin nan mu dawo." Ta ja hannuwan Mashida suka nufi filin. Magana ta yi wa Mashida ƙasa-ƙasa, ta gyaɗa kai tana ta murmushi, su ƙarasa inda take rawan. A lokacin abokanan ango da amarya suka dukufa suna liƙi don abun kamar gasa ya koma. Izuddin dai yana tsakiya, zaro kuɗi kawai yake daga aljihunsu yana liƙawa. Kutsa kai suka rinƙa yi har suka samu nasarar tsayawa a gefen Izuddin, Mashida daga hagu, Fatima daga dama.
Rawa suke sosai suna liƙi. Fatima har da kamo hannun Yusra tana girgizawa a hankali ta matsa kusa da Izuddin sosai, ta take masa kafa da takalminta mai tsini, ta rinka murza takalminta a kafarsa. Juyawa yayi da sauri ya kalle ta, ganin Fatima ce ya sa gabansa faɗuwa, tsoro ya ziyarce shi. Haka ma Mashida ta yi wa ɗayan kafar. Runtse idanuwa yayi da ƙarfi don wani mugun zafi da kafarsa ke yi masa, duk da ma kafar tana cikin takalmi, amma wannan shegen takalmin nasu mai tsini ta kusan ta huda masa kafa. Fatima saboda mugunta har da ɗan tsallanta take yi. Wai nan da duk rawa take. Ibrahim ganin Izuddin ya tsaya cak da hannuwansa yasa ya ɗago ya kalle shi. Ganin ya runtse idanuwa ne yasa ya fahimci akwai matsala. Kallon sa ya daga sama har ƙasa, ya ga yana ƙoƙarin janye kafarsa daga takun da su Fatima suka masa. Kallon su Fatima ya girgiza musu kai. Mashida ta yi sauri ta janye kafarta. Fatima ko kafin ta janye sai da ta ƙara murzawa da ƙarfi. Ta saka hannuwa ta bugi gabansa. Ta wayance ta ci gaba da rawa. Wanda tsabar zafi da ya ji da bugan gabansa da ta yi sai da ya saki ihu a lokacin. Dan ma kiɗan da ke tashi ne, amma ba wanda ba zai ji ihunsa ba da a ce wurin shiru yake. Ibrahim da idanuwansa a idanuwansa aka yi komai, kallon mamaki bi Fatima da shi, ita kuma ta kanne masa ido ɗaya ta ci gaba da rawa abunta har da sunkuyawa haba. Ganin yadda ta sauya salon rawanta ne yasa aka koma kanta ana yi mata leke. A hankali Izuddin ya ja kafarsa yana ɗingishi yayi hanyar waje. Hango shi da Taslim ta yi ta ga yana ɗingishi yana cizon leɓe yasa ta gano akwai abun da Fatima ta yi masa. Aka yi bar hall ɗin nan ya samu wani guri ya zauna yana kallon yadda Fatima ta fasa masa kafa da tsinin takalminta. Babu imani a cikin wannan al'amarin. Gwara ma shi dama bata ji masa rauni ba yanda Fatima ta ji masa. Allah ya isa ya rinka jefa wa Fatima. Taslim kuwa tana ganin ya fita ta nufi filin dan ma Ibrahim sun koma sun zauna. Mashida da Fatima kuwa sai zabgarawansu suke hankalin su kwance dan an sa musu waƙar da suke masifar so, Shoki Body. Janyo hannuwan Fatima ta yi suka bar filin, Mashida ta bi bayan su wani guri ta jata inda babu hayaniya sosai, ta ɗaure fuskanta. Me kika wa Izuddin? Anti ban gane mene wa Izuddin ba, ni mai ruwana da shi. Ba kin yi mini magana ba? Fatima bana son irin wannan, kin san na san halin ki sarai. Wallahi ganin sa kawai da na yi na san akwai muguntar da kika yi masa. Ke kuma ma Mashida bai kamata ki rinka biye mata ba. Kuna rashin hankali, kuma kun san dangin Ibrahim gaba ɗaya suna nan ana duk abin da za mu yi idanunsu na kanmu. Saboda haka tunda so kuke ku zubar mana da mutunci shikenan, ku wuce mu tafi gida. Haƙuri suka hau bata, da ƙyar dai ta haƙura ta ja musu wani. Suka koma suka zauna. Izuddin ko bayan ya daure babban yatsansa da Fatima ta fasa masa. Gwara ma in koma ciki in ce wa Umma ta zo mu tafi tun kan azzalumar yarinyar nan ta ƙara jimin wani raunin. Ya miƙe ya koma cikin. Yana shiga suka yi kicibus da wani abokin Ibrahim Mustapha, ya ce masa Ibrahim na kiran shi. Suka ƙarasa wajen shi ya zauna kusa da Ibrahim. Zan kai Umma gida, na ga dare ya fara yi, ka san babu kowa a gida. In na miƙa ta sai na dawo. Ya faɗi haka ne don kar Ibrahim ɗin ya gano shi. A'a ban yarda ba, ko dan ma abin da Fatima ta maka ɗazu ne ya sa ma kake son ka tafi. Ko dai wallahi zan dawo ai. Yanzu dai kan kaga lokacin cin abinci ne, tunda dai sabin you are safe ne. Je ka zuba wa Umma, kai mata ka kai mata, in ta ci sai ka kai ta gida. Baya son yayi wa Ibrahim ɗin musu yasa ya miƙe, amma dai ba haka ya so ba. A lokacin har wasu sun fara zubowa suna ci. Layin maza daban na mata daban, dan ma babu ruwan nau'in abinci, babu kalan nau'in abincin da babu. Kama daga na Turawa har na waɗanda ba Turawa ba. Wato na gargajiya. Haka nan abinci yake nan available a nan. Yana nan kamar ba da kuɗi aka saye shi ba. Komai a nutse ake yi, duk wanda ya zuba abinci sai ya koma ya zauna. Hotuna su Fatima suka tayi da Mashida, Taslim kuma ta hau da kanta gefe don tana ɗaga ido. Za ta ga Ibrahim na kallonta, ita kuma ji ta yi ta takura ga baki ɗaya ba ta jin daɗin irin kallon da yake mata. Fatima hango Izuddin da ta yi da plate ɗin a hannun sai sa ta yi sauri ta ajiye wayarta ta wayance, anti bari mu je mu zuba abinci. Ko za ki ci mu zubo miki? Haba Fatima, ki bari mu tafi mutane su ragu mana sai ku je.
Amma yanda aka yi layin nan za ku wani je karɓar abinci sai ka ce manyan wata. Kai anti, wallahi na gidan biki ya fi daɗi, ni dai kan in ba za ki je ba kun ga tafiyata. Ta fara tafiya. A lokacin Izuddin mutane biyu ne a gabansa. Da sauri Fatima ta ɗauki filet ta je ta samu wacce take kan layi ta roƙe ta ta bari ta zuba, yunwa take ji sosai. Murmushi yarinyar ta yi ta matsa mata ta zuba shinkafa. Ta yi gaba ta zuba pepper chicken a gefe. Ta yi sauri ta je gurin da za ta ɗauko cokali. Izuddin a lokacin har ya zuba ya juya ya tuna ma bai ɗauko cokali ba. Ƙoƙarin juyawa yake yi ya ɗauko, Fatima da idanuwanta na kan shi, ita ma ta yi sauri ta taho tana sunkuyar da kai. Sai da ta daidaita ta ya zo kusa da ita. Shi kuma ƙoƙarin kaucewa yake, ta gauce ƙafarta ta watsar da abincin a jikinsa. A sanadiyar faɗuwar da take ƙoƙarin yi ne ya sa ta buge filet ɗin hannunsa, shi ma ya faɗi. Bin jikinsa ya yi da kallo ya ga yadda abincin ya ɓata masa kaya. Cije leɓe Fatima ta rinƙa yi tana riƙe ƙafarta. Kai mahaukacin ina ne da zaka zo ka bangaje ni, baka kallon gabanka ne? Kallon ta yake cikin takaicin abin da ta masa. Hawaye yana ƙoƙarin zubo mishi tsabagen ɓacin rai. Mutane idan idonsu ya dawo kansu. Wasu suna ganin laifin shi ne, wasu kuma suna ganin laifinta ne. Why Fatima? Why are you treating me like this? Murmushi ta, you have not seen anything what is best for you. You better leave this place. If not, you can't be to see what I'm going to do to you. Duk maganar da suke a hankali suke maganar. Wucewa ta yi ta gefen shi ta ƙarasa wajen su Taslim. Duk abin da ya faru idon Ibrahim da Mashida. Taslim kuwa tun da ta sunkuyar da kanta bata ɗago ba, shi yasa ma bata san asalin me yake faruwa ba. Anti, kin ga ɗan akuyan nan na zubo abinci ya barar min ko? Yanzu dan Allah ne magana ki ce wai na tsokane shi. Kallon wajen da Izuddin yake tsaitayi ta ga ya riƙe riga hannuwansa yana kallon Fatima. Karab suka da idanuwa da Taslim. Ɗauke kanta ta yi. Izuddin shi kuma ya saki rigarsa yana kallon Taslim dan bai taɓa tunanin ta zo bikin ba. Ƙoƙarin ƙarasawa yake gurin Fatima ta galla masa rara yayi sauri yayi waje. Haƙuri Taslim ta ba Fatima ta ce su tashi su tafi. Umma na kiran su a waya. Sallama suka yi, suka yi wa amarya da ango suka sallame su. Ibrahim yana so ya yi mata magana amma baya so Yusra ta jawo shi dan ya ga fitar Izuddin baya so ya je ya tare Taslim. Sai da ya tuna suna tare da Fatima hankalinsa ya kwanta dan ya san Fatima ba za ta yarda Taslim ta kula Izuddin ba. Ba zai ta taɓa bari ba domin ya ga alamar yarinyar kamar abun nata azimun ne ba kaɗan ba. A haka dai suka musu sallama suka fita waje suka hau mota suka tafi gida. Izuddin kuwa yana fita rigar jikinsa ya cire ya canza a mota. Yana ta addu'ar Allah ya bashi ikon keɓewa da Taslim ba tare da Fatima ta sani ba. Yana ƙoƙarin fitowa daga mota ya hango sun fita sun shiga mota sun tafi. Fitowa ya daga mota ya koma ciki. A haka dai aka gudanar da biki cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Washe gari ƙarfe 5 na yamma aka fara shirye-shiryen kai amarya. Fatima da Mashida ma sai da suka je wai suna so su je su ga ƙwaƙwaf. Motocin ɗaukar amarya ne suka ta shigowa layin, ciki kuwa har da Izuddin. 'Yan mata ne suka fara fitowa suna durowa motoci. Izuddin ganin su Mashida sun fito daga gida ne ya sa shi ya yi ribas don baya so su gan shi. Dabara ce ta faɗo masa, yana ganin wannan shine lokacin da ya kamata ya je gurin Taslim tunda dai ba sa tare da Fatima. Shawara ɗaya yanke kenan ya ɗauki hanyar gidan su Taslim. Yana isa ƙofar gidan su Taslim ya samu Basiru a zaune akan benci a zaune. Wajen sai ƙarasa ya miƙa masa hannu, ranka ya daɗe, kwana biyu na ji ka shiru ba na ganin ka, ina so don Allah na tambayi Anti Taslim amma ina tsoro. Ba na nan ne na yi tafiya. Allah sarki, don Allah ka ce wa Taslim ta zo in ji ɗan makarantarsu. Yallaɓai, kai ma ka san aurenta za a yi kenan. Ji yayi ƙirjinsa na bugun uku uku. Wayan cewa yayi dan baya son Basiru ya gane. Eh, zuwa na yi na yi mata Allah ya sanya alheri, shi yasa ma na ce ka ce dan ɗan makarantarsu saboda kar ta ƙi zuwa in ta ji ni ne. To shikenan, bari na gaya mata. Yauwa, ko ka san wa za ta aura? Eh, na san shi, wani ne mai mutunci wallahi ma na ma manta sunansa don sunan yana min kama da na Larabawa, haka na ji ana kiran shi da shi. Allah sarki. Je ka to ka gaya mata, in ta ce ya sunan fa me zan ce? Ka ce mata Ali. Ya ce haka?
Ya ce haka ne, ya ce haka ne, ya ce Ali. Ya ce haka ne don ya taɓa jin Ali ya kira ta akan assignment ɗin da za su yi. Ta tambaye ta, ta ce ɗan ajinsu ne. Taslim lokacin da ta gama girki kenan ta nufi ɗakinsu, ta ji sallamar Basiru, ta amsa, ya aka yi? Anti Taslim, dama wani ɗan makarantar ku ne yake sallama da ke. Ɗan makarantar mu? Eh, ya sunan shi? Ali sunan shi. Ali, ya aka yi bai kira ni a waya ba? Kai shi ɗakin baƙi ka ce masa ina zuwa. Ɗaki ta shiga ta sako hijabi ɗinta ta fita waje don Umma bata nan, ta tafi siyo kayan gyaran jiki. Don tun da aka sa rana ta fara gyara Taslim ciki da waje, domin ummansu akwai kulawa da 'ya'yanta, kuma kun san ta, ba sai na faɗa muku ba, tunda ita ma tana kulawa da kanta, abubuwa da yawa suna faruwa, dama ba ta buƙatan har sai ta ɓata ma kanta lokaci ko kuma wani ya ɓata mata lokaci, domin ita ma boss ce ta wannan ɓangaren. So duka duka nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ina fatan dai kuna jin daɗin wannan labarin yadda yake tafiya.